Mu karanta Ƙur'ani mu kuma mu wato ba mu yi aiki da shi ba, to wannan fa zai zame mana hujja. Da ana ce hujjatun lakum aw hujjatun alaikum. Ana so mu zama mun yi karatun Ƙur'ani lillahi billahi, kuma mu kiyaye abin da Ƙur'an nan ya faɗa. Mu ga me manzan Allah ya yi, ko me manzan Allah ya kafin ya bar duniya me yake yi. To yanzu saboda haka gaba ɗaya idan mun duba za mu gani gaba ɗaya, da fa duniya nan gaba ɗaya ta malamai ce, su ne shugabanni, daga nan sai sarakuna, daga sarakuna sai masu kuɗi. Yau wato rishe ya juya da mujiya, yau malamai su ne kuma a ƙasa ƙasa, wato sarakuna suke bin su ƙasan ƙasa, sai masu kuɗi su ne saman sama. Yanzu idan malam wato mai kuɗi ya zo faɗi kalma ba a ƙaryata shi, amma malami in ya faɗi magana sai a ƙaryata shi, domin me? Bai yi aiki da ƙur'anin ba. Wannan shi ne muna fata Allah ya kiyaye mu. Ɗan uwa, a kula da irin abubuwan da Ƙur'ani ya zo mana da shi, ba son zuciya ba, ba kuma son rai ba, ba kuma son yadda mutum yake so ba. Wato saboda haka Allah shine tabaraka wa ta'ala shine ya saukar da Ƙur'ani don nuna hanyar da za a tsira, ba hanyar da za a shiga wato halaka ba. Saboda haka muna fata 'yan uwa a kula da Ƙur'ani. Duk mutumin da ya karanta Ƙur'ani, wato matsayinsa a wurin Allah ba shi da makamanci, sai yawan ya karanta shi ma kamar shi. Saboda haka to Allah manzon yanzu ana faɗin cewar ai idan ka karanta Ƙur'ani dukan harafi za ka samu lada 10, dukan harafi za ka samu lada 10. Lada fa aka ce, lada fa aka ce. Saboda haka sai mu duba mu gani, sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya faɗa mana, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan aya ce da Qur'ani. Manzon Allah ya ce kuma man salla alayya wahidatan sallallahu biya alaihi asharan. Sai mu auna mu gani wannan lada ne, wannan ko abin ya wuce lada ma. Idan ka karanta salatin annabi ɗaya, Allah zai maka 10. Saboda haka da lada da kuma aikin Allah ba za su yi daidai ba. Saboda haka a kula, mu kula da sha'anin matsayin manzo Allah. Manzo Allah ya fi Qur'ani, ya fi sallah. Duk mutumin da zai zama yana ganin kamar a'a, Qur'ani aka ɗauka aka bai manzo Allah, ba manzo Allah aka ɗauka aka bai Qur'ani ba. Saboda haka kuma idan kai sallah babu annabi din, babu sallah. Saboda haka to a kula jama'a, mu kula manzo Allah me yi. Ya nuna mana duniya gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad khalaqnal insana fi kabadin. To saboda haka shi kuma manzo Allah ce la rahatun fid dunya qaddu. To sai mu duba mu gani kullum wato neman daɗin muke yi mu huta. Saboda haka annabi ya huta ba shine mu za mu huta kuma ce muna ɗaukar ɗabi'arsa, ƙarya muke yi. Saboda haka mu kiyaye, Allah ya tabbatar mana. Kuma ba wai a ce za a daina. Duk mutum da yake karatun Qur'ani to ya sani lalle ne Allah ya ɗora masa aiki, ya kuma ɗora masa soyayya, ya ɗora masa keɓantaka irin ta bayin Allah. Ba za ka haddace Qur'ani ba sai ka samu matsayi irin.